Addini. Muna da su. Ba hana ka kai ka sa a bokon ba, amma in za ka sa a makarantar bokon, kar ka sa a makarantar bokon da ba sa yadda 'ya'ya mata su sa hijabi. Kar ka sa a makarantar da 'ya'ya mata, la ilaha illallah. Ina fama li haula alqawm, me ya same mu ne? A cikin garinka aka zo aka gina makaranta, kuma 'ya'yanku ku musulmai za su je makarantar, wai sai dai su sa siket daga gwiwa abin da ya kasa duk a waje. Bai wuce wata 2 ba na kai wata yarinya, wallahi na sani ita kanta din tana tafiya tana jin kunya. Gashi ta girma ta balaga, ta dan sa wani ɗan kwali ta rufe gashin ta ɗin, ta sunkuyar da kai ƙasa take dubawa tana tafiya, ba ta iya ta daga kanta ba. Wasu ne suna zuwa da zani cikin jaka in sun fita su ɗaure. Me yasa a garinmu, garin Borno, garin Shehu, garin Imam, garin Qur'ani, duk wanda zai gina makaranta ya bari 'ya'yanmu Kirista ko wanda baya da addini ya sa abin da addininsa ya koya masa ko al'adansa ya koya masa, amma musulmi a bar mu mu yi al'adarmu, mu yi addininmu? Ta yaya za a zo garinmu a ce 'ya'ya musulmai wai a premise na makaranta ba za su yi sallah ba? Akwai makarantu a garin nan, 'ya'yan musulmai su ne fiye da kashi 3 cikin 4, amma babu masallaci a ciki, ba MSS a ciki, ba sha'anin addini a ciki, ba a isa a rufe kai ba, ba wannan kayan. Wai me yasa za ta koyi turanci? To in ta rufe kafan, kwakwalwan ne ta rufe? In an rufe turancin ba zai shiga ba ne? A lokacin da a England fa mata police an ba su dama su sa dogon wando, su sa himar, su sa gele, su rufe gashinsu da wuyansu da kunnensu. A England aka yi haka. Amma me yasa mu din? Yanzu nake gaya muku, a makarantar Imam Malik akwai wanda suka zama likitoci, jami'an tsaro, ba su yi karatun bane suka zama injiniyoyi. Da kuɗi suka saya ko da ilimin? Karatu suka yi. To me yasa ba za a bari sauran makarantar su yi haka ba? Allah da ya ce ku kiyaye kawunanku da iyalanku daga wuta. Tun yanzu ka koya yarka tana karama ta san ya za ta rufe jikinta, ya za ta kiyaye kanta, kar ka ɗora mata talla, kar ta shiga cikin maza, ta san cewa maza daban, mata daban. Akwai fa wasu mata fa saboda yara a suna yara ɗin, don iyaye su nisantar da su daga maza, wanda ake ce musu, kar ki yadda namiji ya taɓa hannunki fa, in ya taɓa hannunki zaki yi ciki. Kaji tsoratarwa, in namiji ya taɓa hannunki zaki yi ciki. Kaga za ta ji tsoro, ana taɓa ta za ta gudu. In ba ku labarin kaina, na tashi neman aure, da na je ganin wacce zan aura ɗin a gidansu, kawai da aka ce mata gani na zo ina son in ganta, kawai sai ta fashe da kuka. Tana jin kunya, ba ta san da wannan ba. Ya za a ce namiji zai zo ya ce yana son ta? Amma yau kuma fa ya kuke? Kai ma kana da naka ba. To da Allah mu gyara. Gashi gwamnati tana gyara salon karantarwa, tana gina makarantu, tana kaza. An ba da dama kuma mai sa kaya ya sa kayansa, yi addininsa. Hatta a jami'a, University of Maiduguri, ka je ka duba, an sa kaya irin kayan da kowa zai sa ko? To ka'idar ga kayan da za a sa, ba hana mace ta sa lulluɓe jikinta ba, amma kawai wani bare fa, ba ɗan garin ba ne ba, ba ɗan jihan ba ne, daga wani waje ya zo don ya ga cewa mu masu zaman lafiya ne, ya gina makaranta, amma wai ya ce ‘ya'yanmu ba za su sa riga su rufe jikinsu ba mata? Lokacin sallah ya yi ba za a tsaya a yi sallah a cikin makarantar ba? Kun sani, kun san akwai, na san akwai. In za a gyara, a gyara. In ba za su gyara ba, ina roƙonku, muna cikin Ramadana, duk wanda yake da 'ya'ya a irin waɗannan makarantu, ina makiya da Allah, don Allah, don son da kake wa Allah, ka cire 'ya'yanka daga wannan makaranta ka kai su makarantu masu kyawu. Yanzu za ku ga sun gyara. Ba kuɗi suke so ba?